Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wanda daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da darasi na gaba wanda ya gabata, na faɗi abu na ɗaya da ya kamata a tarbiyyanci yaro akan shi, ta ya kamata a fara gina shi akan kyakkyawar aƙida wacce ta dace da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, akan fahimtar ɗaliban da suka yi karatu a gaban Annabi, su ne sahabbai. Sannan na biyu, na faɗi cewa babban abin da ya kamata iyaye su kula da shi, mataki na biyu sanda ɗansu yake tasowa, sanin mutum lamba ta ɗaya wajen daraja da kuma haƙoƙinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mataki na uku da na fara magana akan shi, sai tarbiyyar yaro wajen ya zai yi mu'amala da iyayensa. Ta wannan matakin ne na kawo ayar wasaina da insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkur li. Allah ya ce ka gode mun, sannan ka gode ma iyayenka, saboda da kai da iyayen duka makoma ta gare makomakku a gare ni take. Mun kawo cewa Abdullahi dan Abbas ya faɗi cewa abu guda uku, ɗaya daga cikinsu duk wanda ya yi ɗaya Allah ba zai karɓa ba sai idan ya yi ɗaya. Wanda ya ce zai bi Allah ba zai bi manzan Allah ba, to biyayyar da zai yi wa Allah, Allah bai so sai in ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a gurare da yawa a Ƙur'ani yana cewa ati'ullah wa ati'ur rasul. Saboda wani gurin ma ya nassaba cewa man yuti'ur rasul faqad ata Allah, wanda ya bi manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya bi. Wannan shine abu na farko. Sannan na biyu, duk mutumin da yake da kuɗi ya ce zai yi sallah ba zai ba da zakka ba, to sallar sai ya batta, bai da buƙata sai ran da yadda zai ba da zakka, saboda Allah ya haɗa tsakanin sallah da zakka a Ƙur'ani sama da ayoyi 50. Sannan abu na uku, wannan ita ce da ya ce Allah ya faɗi cewa a nashkurli, ka gode min sannan ka gode ma iyayenka. Da aka ana gode ma iyaye ne shi kuma ta hanyar yi musu biyayya da aiki ainihin wato mai kyau. To a wannan lokacin ne Allah sai ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Idan iyayenka suka yi ƙoƙari su tura ka cikin abin da yake saban Allah ne, to fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Allah ya ce ilayya marji'ukum, wato gare wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma kai musu mu'amala mai kyau a nan duniya. Kun saba da iyaye a addini da fahimta, to wannan ba shi ya baka dama ba ka faɗa musu duk maganar da ta fito daga bakinka wacce ka ga dama. Tare da haka Allah bai yadda ba, ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, lallai dole ka yi musu mu'amala mai kyau a wannan rayuwar ta duniya. Da mu ga yadda Annabi Ibrahim ya yi mu'amala da babansa wajen kiran, da ku ga akwai kira na mutunta, yana ce masa ya abati, ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati, ya abati, ya abati, ya abati, tare da baban ba musulmi ba ne. Wannan shine abin da ya kamata. Sannan za mu ga cewa a Ƙur'ani a gurare da yawa Allah madaukakin sarki in ya ce wa Abdullah wa la tushriku bihi shay'a, zai ce wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, zai ce wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, zai ce wa bil walidaini ihsana. Ashe dole ne ya zamanto a wannan matakin ne ake koya ma yaro ya kamata ya zama yana mu'amala da iyayensa, ta yadda daga nesa idan an hango a dinga gane mu'amala ce tsakanin wanda ya haifa da wanda aka haifa, kamar yadda Allah ya ma Annabi Yahaya shaida cewa ya Yahaya khudul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya, sai ce wa barran bi walidayhi. Kun ga yana da tsananin biyayya ga iyayensa. To wannan shine mataki na uku wajen me ya kamata a yi wa yaro na tarbiyya sanda ya taso, shine a koya masa yadda zai yi kyakkyawar alaƙa da ainihin wato iyayensa. A ƙarƙashin wannan, idan yaro ya fahimci haƙƙin Allah a kan shi da haƙƙin Annabi sun fi girma, sai ya haɗu da nashi iyayen, to ba yadda za a iya taƙaddimin ya gabatar da haƙƙin Allah da na Annabi akan haƙƙin iyayensa. Saboda iyaye su ji tsoron Allah. Ko abin da kuke taƙama da shi shine kun haifa, shi kuma Allah abin da yake taƙama da shi ya halitta.
Kuma Allah ya ce afa man ya khluqu kamar la ya khluqu, yanzu wanda ke yin halitta zai zama ɗaya da wanda bai iya yin halitta? Saboda haka in aka samu haƙƙinku ya ci karo da na Allah, dole ɗaya gabatar da haƙƙin Allah akan naku. Wannan shine abin da ya faru da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya musulunta. Mahaifiyarsa ta ce sai ya fita musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kada kai musu ainihin wato biyayya. Wannan shine abin da ya kamata. Da haka a ƙarƙashin wannan za mu ga cewa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi, Abdullahi dan Abbas yana faɗa yake cewa kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawman, faqala, sai yake cewa ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, ihfazillah, ka kiyaye dokar Allah, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kiyaye ka. A ƙarƙashin wannan, abu na huɗu shine sai kula da yi ma yaro tarbiyya a mataki na huɗu akan kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga Luqmanul Hakim a wannan gaban ne ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, innaha, lalle yadda al'amarin yake fa, in taku mithqalu ko in taku mithqala habbatin min khardalin, ta kasance ko da ƙwayar atom ne, fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. A sararin sama ko a ƙasa akwai ran da Allah subhanahu wata'ala zai zo da ita. Inna Allah latifun khabir. To idan yaro ya taso, kai a matsayin ka na uba, mataki na huɗu, kai ƙoƙari ka cusa masa tsoron Allah tattare da shi ta hanyar bin dokokin Allah. Iyaye ba su gane ba cewa idan kana da ɗa, idan Allah ya taimake ka ka cusa masa jin tsoron Allah ta hanyar kiyaye dokokin Allah duk inda zai je, wallahi cikin matsalar tarbiyya ka ci nasara 80 da wani abu, abin da ya rage 15 da wani abu sai dai ka haɗa da nasiha da addu'a da ba da ainihin wato shawarwari. Me yasa? Saboda ɗan nan kai ba ko ina kake bin sa ba. Ta yiwu kana cikin gida ma tare da shi, a cikin gidan a daidai lokacin ba komai ake a cikin gidan zaka iya sani ba. Amma idan yaro abu ya yi masa tasiri, ya san cewa duk inda zai shiga Allah yana sane da inda ya shiga, yana kuma sanin me yayi, kuma ya zauna masa a zuciya cewa akwai ran da Allah zai tsayar da shi akan wannan abin, sai ya yi masa sakamako akan shi, to ka riga ka ci ainihin wato nasara. Wannan shine dalilin da yasa Luqmanul Hakim ya ce ya bunayya innaha in takum mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Saboda haka ba zafi ba ne ko yawan duka ko ta da rigima. Dan akwai iyaye yan bala'in da wani da zaran zai shigo gida, tun daga waje zai samu wani bokiti ko wani kwano ya kwalla da shi. Da an ji cewa gashi nan zuwa, sai a ce to a gyaggyara, ga wani nan dan bala'i dan tashin hankali ya dawo. A'a, shi abin da ya ɗauka tsoronsa da firgicinsa da ake da shi, shi zai sa al'amura su canza, ba shi zai sa al'amura su canza ba. Ka yi ƙoƙari ka cusa ma yaro kiyaye dokar Allah duk inda zai je a zuciyarsa ya masa tasiri. Duk inda zai shiga ya san babu inda zai shiga Allah bai san me wani hali yake ciki ba. Amma kai a gidanka ma idan kana zaune akwai abin da za a yi kana gidan ba dole ka san me ake yi ba. Wannan shine da haka shi yasa za mu ga Abdullahi dan Abbas yake faɗa yake ta kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman, ina bayan annabi wata rana. Fa qala, sai ce ya gulam inni uallimuka kalimatin, ina sanar da kai wasu kalmomi. Sai ce masa ihfazillah yahfazka, ka yi ƙoƙari wajen kiyaye dokar Allah sai kuma Allah ya baka kariya. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka yi ƙoƙarin kiyaye dokar Allah sai ka samu taimakon Allah duk inda ka fuskanta. Sai ya ce masa daga ciki idan sa'alta, in za ka roƙi abin da ba wanda yake da roƙi ko a kan shi, sai ya ce masa fas'alillah, ka roƙi Allah. Wannan kenan. Sai ya ce sannan wa idan sta'anta, in za ka nemi taimako akan abin da babu wani mahaluki da zai iya yi, sai ya ce masa fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Kaga yaro ya taso ka sa masa wannan aƙidar, ya nemi abu a wajen Allah, ya nemi taimakon Allah. Sannan ya ce masa wa'alam, ka sani, annal ummata law ijtama'a, da za ta taru, ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za ta iya maka amfani ba sai da abin da Allah ya rubuta cewa za ta yi maka amfani.
Sai ya ce masa akasin haka kuma, da al'umma za ta taru tana so sai ta cutar da kai akan wani abu, ba za ta iya cutar da kai ba akan abin da Allah bai rubuta ba sai ya cuce ka. Ya ce masa an riga wato an ɗauki alƙalamin, takaddun da aka rubutu ma sun riga sun bushe. Ina tuna wata ƙissa da ta faru. Akwai wata yarinya, akwai wani ɗan uwa da ake tare da shi, ta bugo masa waya, ta tafi UK karatu, cewa don Allah a sa ta cikin addu'a, tana da wani supervisor da ya tasa ta gaba. Ta ce har zuwa haki ana kallanta a matsayinta na ɗaliba, wai ga wacce ita tunda take bata da alaƙa da namiji ta hanyar saduwa da shi. Shi kuma wannan malamin da ya ji labari ya rantse da Allah, ya ce shi kuma ta kowane hali su ya yi zina da ita. Lokacin da muke bincike ya aka yi hakan ya faru, ta ce tana iya tuna cewa ta yi jinyar mahaifiyarta a asibitin, lahaza ta ƙarshe, ma'ana lokaci na ƙarshe wanda bai wuce minti 5 ya rage ta bar duniya, ta bar mata wasiya, ce mata, "Wance, e, kin gani na haife ki?" E, ta ce e. "To, cikin abin da nake roƙo a wajenki, kakki kuskure ki yadda ki amince wa duk wani namiji ki alaƙa da shi ba ta hanyar aure ba. Idan kika kuskure kika yi haka ne kuma ban yafe miki ba, ko a lahira ban so Allah ya haɗa mu da ke." To wannan wasiyar da ta yi mata ta ƙarshe, bai wuce minti 5 ba ta bar duniya, wani abin shi ya zauna ma yarinyar a rai har lokacin da wannan matsala ya taso mata, take neman taimakon Allah cewa a sata a cikin addu'a. Kuma da aka yi addu'a, ta yi addu'a, sai gashi wanda ya tasa tan gaban yana so sai ya yi abin da zai daita, sai Allah ya kawo mata ɗauki ta inda ba ta yi tsammani ma. Rikici ya haɗa su da su da shi da staff da shugabannin makaranta, kawai aka ce an ma kore shi daga makarantan. Wannan shine wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Da haka iyaye ku yi ƙoƙari, musamman waɗanda suke da tarbiyya akan 'ya'ya mata. Idan 'ya'yanku sun taso, ba nuna musu za ku yi ba su ji tsoron ku, a'a, ku yi ƙoƙari ku cusa musu tsoron Allah ta hanyar bin dokokin shi. Idan wannan abin ya yi musu tasiri, makaranta yarinya za ta je, ina za ta je, ina za ta je, to kai ka riga ka huta da yawan abubuwa. Amma in tsoron ka take ji ba Allah ka take jin tsoro ba, a cikin gidanka ma sai a shirya wani rashin gaskiya baka sani ba. So nawa aka sha samu ka zo ka babbake, ka kafa, ka tsare cewa ita ba za ta fita ba kuma ba wanda zai zo wajenta, sai ka ga wani sai ya sa hijabi da niƙabi, kana mace ne ya shigo gidanka har ɗakin ƴarka ya abin da zai ita ya fita. Saboda kaga tsoron ka take ji ba tsoron Allah take ji ba. Da tsoron Allah take ji, babu yadda za a yi hakan yi. Da haka iyaye ku yi ƙoƙari ku kula da 'ya'yanku, yana cikin mataki na huɗu wajen yi musu tarbiyya akan abin da ya shafi ya za su kiyaye dokokin Allah. Wannan abin idan yi musu tasiri, za ku samu nasarori da yawa wajen yi musu tarbiyya. Mataki na biyar inda ya kamata a fara ma yaro tarbiyya shine sai a tarbiyyanci yaro akan ibada. Ibadan nan kuma da ake fara ma yaro da ita, ita ce sallah. Shi yasa za mu ga bayan wannan abin da Luqmanul Hakim ya kira akan shi shine ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsayar da sallah. Za mu ga cewa ba taɓa samun wani abu a musulunci ba da annabi ya ce in yaro yana shekara 7 ya fara, in ya kai shekara 10 bai yi ba a dake shi, sai sallah. Shi yasa muke cewa dukkan kowane masallaci iyaye su daina barin 'ya'yansu a gida. In an zo da su masallaci kuma a yi haƙuri da su. Karka ce a'a, ai wasa suke. Idan wasa suke a masallaci, ai masallacin da ya fi naka kima da daraja, masallacin da da shaidar Ƙur'ani Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka gina foundation ɗinsa akan tsoron Allah, masallacin da annabi ya fara ginawa da ya je Madina. To yara sun yi wasa cikin masallacin, wani wasan ma a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke. Saboda galibi ka duba ka gani, duk wanda yake iya ko da yaushe in an kira sallah ya tashi ya ji sallah ba ta masa wahala. Wallahi zaka ga wanda iyayen shi suka yi masa tarbiyyar da sallan ne tun yana dan ƙarami ya saka ba ta riga ta zama masa jiki. Amma in yaro bai saba da sallah ba ya girma, haka za ku ga yana ji yana kallo ana yin sallah ba zai iya yi ba, zai zama mu matsala. To ita kuma sallah tana da wasu irin asraru ne, duk wanda ke kiyaye ta za ku ga cewa kiyaye abubuwa za su yi masa sauƙi. Duk kuma wanda ya wulaƙanta sallah, wallahi duk abin da baka tsammani a addinin musulunci ya wulaƙanta shi, sai ya wulaƙanta shi. To daga nan ne idan aka yi ma yaro tarbiyya akan sallah, Ta ɓangaren ibada, to duk wani abu sai a koya masa azumi, sai a koya masa kaza, sai a koya masa kaza, sai a koya masa kaza, wanda duk wani abu da yake da alaƙa da ibada ta gangar jiki, to ta wannan hanyar a hankali za a shigo da ita har yaro ya saba. Sannan abu na shida da ake lura da shi wanda ake farawa wajen yi ma yaro tarbiyya shine sanda yaro ya taso, yi masa tarbiyya akan yin abu mai kyau da kuma hani da abu mai kyau. Shi yasa za mu ga Luqmanul Hakim da ya tashi sai ya tafi ya ce, "Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf," sai ya ce ka yi umarni da abu mai kyau, sannan ka hana abu mara kyau. Idan yanzu a ce ɗana idan ya taso da ɗan wancan da ɗan wancan, kai sanda ɗanka ya taso kana ƙoƙarin yi masa tarbiyya, in ya ga abu mai kyau a waje wanda ya kamata mutane su yi ba su yi ba, ya ce su yi. In ya ga abu mai kyau mara kyau wanda ya bayyana mutane na yi, nasiha, ya ce a bari. Dan wancan ma ya taso a haka, dan wancan ma ya taso a haka, dan wancan ya taso a haka. Kaga maganan su su yi bata taso ba. In sun ga ana yi ma za su ce a bari, ba daidai ba ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, an raya abin da Allah ya gina mu a kan shi cewa wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, wanda at-tawasaw bil haqqi ya shiga cikin yi wa juna wasiya a abu mai kyau, a hana abu mara kyau. Kuma watsi da wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya haifar mana da matsaloli a society mu, kuma yana daga cikin abin da ke sa Allah ya iya kallon al'umma ga baki ɗayan ta tsine mata albarka idan aka daina umarni da kyakkyawan abu, sannan aka daina hani da mummunan abu. Wannan shine mataki na shida. Sannan mataki na bakwai da ya kamata a tarbiyyanci yaro a kansa sai shine yin tarbiyyar yaro akan abin da ya shafi kulawa da mu'amala ta ɓangaren abin da ya shafi ragowar mutane. Shine a wannan gaban ne Luqmanul Hakim ya ce wa ɗansa, "Wala tusair khaddaka linnasi," ka daina kau da kundukukinka ga mutane. Cewa "wala tusair khaddaka linnasi" kinaya ne na wulakanci. Yaro yana tafiya ya ga mutane a gefen titi, ko shi yana abin hawa su suna ƙasa. A ƙa'ida su da suke ƙasa, shi yake kan abin hawa, su suke da haƙƙi ne ya masa sallama, ba su ba ne za su mai sallama. To in yaron kai yana tafiya ya ga mutane a gefen titi, sawa'un shi yana ƙasa yana tafiya su suna zaune, ko shi yana abin hawa su suna ƙasa, ya kau da kai, to wannan kinaya ne na wulaƙanta mutane. Shi yasa ya ce, "Wala tusair khaddaka linnasi," kada ka koyar da kundukukinka ga mutane. Sannan "wala tamshi fil ardi maraha," kada kai tafiya a doron ƙasa kana takama. Kaga duk wannan ana koya ma ɗanka in ya taso, ka koya masa yadda zai mu'amala da mutane. Saboda babban abin da yake da ban tsoro yanzu, kai ka taso baka gina ma ɗanka asasi na tarbiyya mai kyau ba, ba wanda yake da tabbas yaushe zai bar duniya. Kuma yanzu wannan shine abin da ke faruwa, iyaye su gina ma 'ya'yansu asasi na tarbiyya mara kyau, ana nan jibin mutuwa ta mamaye ka, ta buga ka da ƙasa, ka koma zuwa ga Allah, ka tafi kuma ka bar yaro cikin rigima. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu. Don haka a ƙarƙashin wannan za ka ɗauke shi ka kai shi makaranta. A makarantar nan zai yi mu'amala da wanda ya fi da wanda aka fi shi, zai taka, za a taka shi. A wannan yanayin dole zai ainihin wato koyi yanayi na rayuwa. Sannan in son samu nema, in kana da ƙauye, ka dinga ɗaukar shi kana kai shi ƙauyen. Idan kana kai shi ƙauyen su, ya taso ya ga yanayin yadda mutane suke yin ainihin wato rayuwa. Wannan zai taimaka ya dinga fahimtar rayuwa yadda take. A wajen experience na rayuwa, kamar yadda bincike ya nuna, wato ƙwarewa, ba ka taɓa haɗa mutumin da ya rayu ta janibi guda biyu, ya rayu a ƙauye sannan ya dawo yana rayuwa a birni, da wanda kawai tun da ya taso a ƙauye kawai ya rayu, ko wanda tun da ya taso a birni kawai ya rayu. Wannan yasa za mu ga cewa rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah bai yadda ya yi ta janibi ɗaya ba. A Makka aka haife shi, amma ya rayuwa a cikin garin Makka, sannan ya rayuwa a cikin ƙauyuka na Makka, ya san yanayi na 'yan ƙauye, ya zai yi mu'amala da su, sannan ya san yanayi na 'yan birni, ya yake yin mu'amala da su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine mataki na bakwai wajen ya zai yi mu'amala da mutane. Sannan idan ɗanka ya taso a ƙarƙashin wannan, kada ka nuna masa a matsayin ka na uba kai kaɗai ne uba, kai kaɗai zai ga girman ka, duk wanda ba kai ba kai ya ga girman kowa. Wanda wannan yana daga cikin abin da ke faruwa yanzu a society mu, A mujtama'a namu da sai kaga ana iya samun layi guda, a layin nan akwai dattijai huɗu ko biyar wanda dukkan samarin layi suna ganin girman su. Idan an hukunta ɗanka, ba ka zuwa ka bi kadin me yayi, bal ma hasali sai dai ka bi wanda ya hukunta ɗanka kai masa godiya. Amma yanzu da muka canza, wani idan aka taɓa mai ɗa sai ya je maka sallama a gida, ya ce sai ya ji dalilin da ya sa ka taɓa masa ɗa. Sai abubuwa suka lalace. Da haka wani sai ya taso babansa ma ba ganin girmansa yake ba, ballantana ya ga girman uban wani. Wannan yana ciki. Sannan mataki na takwas da ya kamata a lura da shi wanda za a gina yaro ta inda za a fara yi masa tarbiyya shine tarbiyyarsa akan natsuwa da kuma kyakkyawan ɗabi'u. A ƙarƙashin wannan ne za ku ga hatta wajen tafiya Luqmanul Hakim sai ya ce wa ɗansa: "Wa qasud fi mashika waghdud min sauti." Idan ka tashi za ka yi tafiya, ka yi tafiya wacce take mutawassita. Sannan ya ce masa: "Waghdud min sauti." In za ka yi magana, ka dinga sassauta muryarka. Inda bai buƙatan a ɗaga murya, ka ɗaga. Inda ke buƙatan a ɗaga, ka a ɗaga. Da haka ɗaya daga cikin guraren da ke buƙata a ɗaga murya, idan abu ya shafi addinin Allah ne, a ɗaga. Shi yasa Allah ya rufe ayar da cewa inna ankaral aswati, mafi munin sauti shine la sautul hamir, shine sautin ainihin wato jaki, shine mafi ainihin wato munin sauti, shine sautin jaki. To da haka duk wani sauti za a ɗaga shi, idan ba za a ɗaga shi ba ne wajen kira zuwa ga addinin Allah, to yana daga cikin mafi munin sauti, wato sautin ainihin wato jaki. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata a kula da shi a babi na yi wa yaro tarbiyya. A mataki na takwas shine yi ma yaro tarbiyya akan ɗabi'u waɗanda suke masu kyau. Kada yaro ya taso da girman kai da wulaƙanta mutane, ko da ya taso a gidan da yake na girma ne da daraja. Domin duniya abu ne wanda yake yau kana ganin mutum yana sama, gobe ya dawo ƙasa, wanda ke ƙasa ya koma ainihin wato sama. Wannan shine tarbiyyar da ya kamata a dinga yi ma yaro. Abu na tara, sannan sai a yi ma yaro tarbiyya akan haƙuri da kuma rashin yin fushi, sai idan abu ya shafi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kan shi ba. Ana nuna min cewa lokaci yayi, dan yi ƙoƙari in tsaya nan, ma ɗora a gaba ta gaba. Masu saurare sa ji kuma daga nan ina za a ɗora. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.